Ga sabon ciyaman Rimin Gado Gero mai masoya. Mandar Ɗahiru mai gari shi Allah ya zaba. Barista muke so, Mandar bai zo yaudarar kowa ba.
Ya Allah gwani na Muhammadu sarki mai iyawa, Ahadin ka riƙa mani.
Rimin Gado.
Barkanmu da ganawa a cikin wani sabon shiri mai taken Sabon Rimin Gado ƙarƙashin jagorancin Barista Manir Ɗahiru Mai Gari.
Ga sabon ciyaman Rimin Gado Gero mai masoya. Mandar Ɗahiru mai gari shi Allah ya zaba. Barista muke so, Mandar bai zo yaudarar.
Za ku ji cewa ɗaruruwan mutane ne suka sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC a ƙaramar hukumar Rimin Gado, sanadin kaɓakin abin arziki na shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado Barista Manir Ɗahir Mai Gari, wanda koda a yau Talata ya jagoranci bawa mata da maza 300 tallafin ajajari maganin jirin rayuwa, 10,000 lakadan ba ajalan ba kowanne ya dafe, har kuma wannan tsari ya zama doka. Duk wata mutum 150 abinka da barista lauya sarkin gaskiya. Wata ɗayan da aka tsallake saboda wani aiki da ya sha gabansa, a yau aka haɗa aka ba mutum 300. Ko da ke a wannan rana a iya cewa akwai ladan gaɓe ga dillalan jam'iyya wanda aka gwangwaje su da takardun gonaki, shaguna da fulotai, inda ya hore su a je aiki a ƙasa Gawuna da Garo da Abba Ganduje. Dan Allah sai a dakace mu. Wato babu shakka duk wanda ya san ƙaramar hukumar Rimin Gado ya san cewa ba ƙaramar hukuma bace da ake samun rabanu wato haraji kuɗin shiga. Amma da yake mulkin ta ya faɗa hannun lauya masanin doka mai son a yi daidai a yi adalci, wato barista Manir Ɗahir Mai Gari, shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado. Hakan yasa yake tsayawa irin ta dakan sakwara wajen bijiro da ayyukan raya ƙasa lungu da saƙo a ƙaramar hukumar Rimin Gado, wanda a yau mutum ko da shine a sasadin uban hasada ya san cewa ya tsantsare ya tsara zara. Domin dai yadda ake fama rana zafi inuwa ƙuna, ga kuma tattalin arziki ana tafiya tsarin mono economic, amma ka ake kau da kai domin a taimaki al'umma. Kuma da yake gwani ne idan ya ba albasa ruwa yana ba yakuwa, jika hanta yan jam'iyya ba dare ba rana daga tsarin barista Maniru. Domin a duk jihar Kano binciken ganin kwakwaf ya nuna Rimin Gado ne kaɗai al'umma take kwana a gadon alheri na rabon jari kowanne wata ƙarƙashin barista Maniru wanda ba fashi. Hakika a wannan rana maza da mata an taru kowa cikin annishuwa da annuri sanadin abin arziki na wake dan wuri mai daɗin roro barista kwamandan kashe talauci yake samarwa. Shigowar barista ɗakin taro na ƙaramar hukumar Hizba, kowa ya tashi, guri ya ruɗe da sowa, an hango hadarin marka-marka mai saurin watsar da ruwa a ƙasa. Haka aka yi ta tafi har ya zauna shi ma cikin muwalati, domin ka san barista burinsa kullum ya raba mutane da matsala ya gansu cikin annushuwa da annuri, shi ma sai ya samu nasa nishaɗin. Mutane da yawa sun yi jawabai kan abin arziki na barista.
Ya ɗauki alƙawari tun farkon lokacin da aka rantsar da shi, an yi na mutum 501, an yi na 300, an yi na 150, an sake 150, kamar yadda ya yi alƙawari cewa duk watan duniya har illa ma sha Allah har ya bar wannan ya ƙara yi cewa ya yi alƙawari mutanen ƙaramar hukumar Rimin Gado ya dinga tallafa musu da naira 10,000 goma har mutum 150 a kowane wata. Bayan abubuwan da ake na baya, bayan taimako da iwa na 'yan jam'iyya, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, a madadin maimakon mutanen da suke amfana da wannan tallafi da muke basu, muna ƙara godiya gare ka, Allah ya saka da alheri. Wannan kuma duk ya samu ne bisa salewar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da amininka tsohon shugaban kwamishinan ƙananan hukumomi kuma ɗan takarar mataimakin gwamna na yanzu a 2003, mai girma Murtala Sule Garo Faya. Mai girma, muna ƙara godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma ina so in jawo hankali kaɗan daga cikin wa'annan wanda za su amfana. Kullum ina faɗa cewa duk wanda aka ba wannan naira 10,000, ba wanda ake cewa ya ba naira 1. Wannan tasa ce, domin na samu labari wa'an suna yanka. To daga ina jawo hankali don Allah don Annabi, masu wannan yankan su daina, domin amana ce Allah ya ɗora mana, shi shugaban ƙaramar hukuma ya ɗora mana, kuma ba dan mun fi kowa ba, ba dan mun fi kowa iya ba, amma tunanin cewa za mu iya sauke wannan amana da ya ɗora mana, shi yasa ya zaɓo mu daga kowace mazaɓa bisa tare da kansiloli da shugabannin jam'iyya ake danka mana wannan amana. To don Allah don Annabi ina kira ga dukkaninmu da Allah mu yi ƙoƙari mu sauke wannan Nauyi da amana da shi shugaban karamar hukuma ya bamu, mu ga cewa mu ma mun tallafa masa a bisa yunkurinsa na cewa dukkanin mutanen karamar hukumar Rimin Gado sun samu wannan tallafi da yake masu duk wata wata. Kamar mai magana na baya ya faɗa, ya ce ba taɓa tara taro kamar wannan ba. Ya manta cewa wannan shugaban karamar hukuma ya zama bulldozer kullum, kamar yadda shi shugaban jam'iyya ya faɗa cewa a yanzu ma an karɓi su, to gobe ma za a sake karɓa, jibi ma za a sake karɓa, gata ma za a sake karɓa, bisa saboda abubuwan da shi wannan shugaban karamar hukuma yake taimakawa mutanen wannan karamar hukuma da mata da matasa. Dama an ce idan ka yi da kyau za ka ga da kyau. To duk wanda ya taimaka wa mutane kuma zai ga ranar biki ana yi masa. Saboda haka shi ne ake cewa yanzu ranar biki a yi biki, ranar taimako a taimaka. Muna tabbatar maka da shugaban karamar hukuma cewa in Allah ya yarda, duk wanda ya samu wannan tallafi daga wajenka, shi ma zai biya ma biki, zai biya wa mai girma gwamna biki. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka wala, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya taimaki wannan shugaba namu.
Ni babu abin da zan ce sai dai ce Allah ya ƙara wa annabi daraja. Yadda muka taru a gurin nan, Allah Ubangiji ya sa mu amfani abin da ya kawo. Kuma ba rasa na yi mai ga na bayani a nan. Ni shi ne kwamanda na. Murtala Sule Garo, mu a tsarinmu shi GOC ne, General Officer Command. Shi ne mai raba kowa aiki. To saboda haka muna godiya. To saboda haka
Na ji kishin kishin zomo ya soma kiraye-kiraye. An ce an kira ko shugabanni ne, an ba su wani abu. An kirawo na kusa da su, an ba su wani abu. Za a kira kokas, zai ba su wani abu. Mutum da ikirawo mu a Badala, ga Alhaji Inuwa a Badala Hotel muka zauna, aka ba mu 40,000 40,000. Ina jin har yanzu ba a sake kiran kowa ba. Don haka duk kiran da yi maka, ka san kira ne na farko, kira ne na ƙarshe. Kira ne na farko, kira ne na ƙarshe, ba zai sake kiran ka ba sai bayan shekara 3.5. Mu kuma a tsarinmu, wallahi wallahi abin da muke gaya wa Abba, kuma wallahi ni da Abba muna cikin Rimin Gado, ikira ni ice wannan zagayawa ya ji daɗi, amma addu'ar da yake kuma fatan da yake, ina kan kujera mu zo mu irin wannan zagayen domin mu nuna bambancin aya da tsakuwa. Saboda haka mun gode ƙwarai da gaske. Kuma ni ina DPO? Yawa DPO, duba nan kaf, ka duba, wa ka gani da makami? Wa ka gani da wuka? To haka taron mu yake.
Ɗanmu ne, mune musu addu'a a kullum, Allah ya musu albarka kuma ya musu albarkan, domin albarka addu'a iyaye a kullum karɓaɓɓiya ce, kamar yadda dukkanmu nan addu'ar iyayen ce. Tun ba mu mutu ba mu ma Allah ya ba mu wanda suke mana. Muna zaune sai an gama biyan kujerar Saudiya, umra ko aikin hajji, a ce baba rana kaza za ka tafi. Kaga a nan babu abin da za mu yi wa Allah illa mu gode masa. To Allahn da ya yi mu a Ɗan Shayi, Allahn da ya yi ka a Tamawa, Allahn da ya yi ɗan Rimin Gado, ɗan ko'ina, to Allah yana iya ɗaga kowa da kowa. Manjo Salisu, kamar yadda ake bayani, ya kamata yau a yau wannan rana kamar wata sabuwar rana ce wanda za ku gan shi. Idan kun gan shi kun ga Ɗan Shayi. Mai son Ɗan Shayi ya so Salisu, mai son Ɗan Shayi ya so Barista, mai son Hallar Audu ya so soja. Wanda ya yi soja Har ya zama matsayin manjo kuma ya ajiye ya dawo siyasa, to kada ya masa kyakkyawan ladabi, dama ladabin soja ya koya masa. Saboda haka soja, idan Allah ya baka dama, ga Rimin Gado, ga Yalwa, ga Gulu, ga Karofin Yashi, ga Takaratsa, ga Tamawa, ga Tofa, ga Lambu, ga sauran dukkan wannan gurare mazaɓinka ne, da izinin Allah kuma za ka ci.
Har wa yau a wannan rana 'ya'yan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rimin Gado sun yi watsi da kakin tsiya irin na jam'iyyar NNPP, suka rungumi jam'iyyar APC sanadin Barista Maniru da abin aikace-aikacen alheri da yake samarwa.
A kowa ya sani mu duk inda ba za a taimaki jama'a ba, ba ma layin. Domin a cikin taimakon muka taso, kamar abin da nake faɗi, mai gidana gashi. Shi ya min nuni kuma ɗaunar nuninsa kuma na ji daɗi. Saboda haka dukkan mutumin da ya ce ba zai bi na gaba da shi ba, shi ma ƙarya yake yi. A dukkanin kamar abin da nake faɗi, kowa ya sani a nan. Mu baka isa ba, kowaye ka yi ka ce za ka raina mana hankali, mu ma da wayanmu. Kuma ko yanzu ina faɗi, dukkan babu wanda zai iya zuwa ya same ni ni da shi ya ce me yasa kai haka, domin ina ɗaga hannu, in ka isa ko bana nan ka zo ka yi min gori. Saboda haka ni na ga wannan tafiya, dama ni ɗan gida ne. A irin abubuwa na arziki da mai girma ciyaman yake yi a ƙaramar hukumar Rimin Gado, jama'a kuma suke faɗi, muke gani. Wannan shi muke ra'ayi, dama shi muke kwaikwaya, shi kuma muke so, domin Allah sa albarka ita ta sa har muka zama haka, ba Allah ya tsine din ba. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, akwai waɗansu abubuwa da suke a gabanmu. Saboda haka duk abin da za mu yi, in ma ka koma gida da sauran jama'a, to ka riƙe amana, kuma za ka zauna lafiya. Dan ni in nace ina abu ina yin sa, ni dattijo ne kuma hannun datta na fito. In nace ba na yi kuma ba na yin sa, kuma ba ka da abin da za ka bani. Saboda haka wannan ƙungiya ta hede ki ji ƙanshi mage. Wannan ƙungiya ta hede ki ji ƙanshi mage. Saboda haka jama'a, Ubangiji Allah ya mana albarka.
Yanzu sai jawabin mai gayya mai aiki, shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, Barista Manir Dahir Mai Gari.
Fara da godewa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, wannan rana mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wannan rana, rana farin ciki. Babu shakka wannan taro, idan ka duba ɗakin taron nan, ka kalli fuskokin nan da suke cikin taron nan, ka san cewa rana ce ta farin ciki. Saka dole mu gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan guri, wannan majalisi da muke gudanar da abin alheri. Allah ya sa dukkanin ladan da yake ciki, Allah ya sada mu da shi, domin duk wanda ka farantawa don Allah zai baka lada. Allah ya sa mu duk gaba ɗayan mu a cikin wannan abin alheri. Dukkanin jawaban da ya kamata a yi an riga an yi. A jagorori da sauran al'umma, duk wanda suka yi bayanai sun riga sun yi. Kuma dukkanin wata rana irin wannan da muke wannan empowerment, cika wannan alkawari da muka ɗauka, in na zo nakan yi jawabai, kuma yaushe akwai abubuwan da ba na fasa kira a kansu. Na farko dai, maganar rijista an riga an gama. To kiran da zan yi shine, tunda an gama rijista, lallai kowa ya adana rijistarsa, domin lokacin sakewa ya wuce, lokacin canzawa ya wuce, lokacin yin sabuwa ya wuce, sai bayan zaɓe. Tora kowa ya killata rijistarsa, domin ita ce makaminmu da za mu tabbatar da irin wannan abin alheri da muke yi Ya ɗore. Musamman mata, ina so in yi kira na musamman domin ku iyayen alkawari ne. Kowace ta ɓoye ƙuri'arta, kada wani ya zo ya miki daɗin baki zai baki wani abu ya karɓi rijistar ki. Waɗannan mutanen ba mutane ne na kirki ba, ba mutane ne masu son ci gabanmu ba, mutane ne waɗanda ba su yi abin arziki ba, suke so su zagayo ta bayan gida su karɓi rijistar mutane. Domin na samu wannan labari cewa ana bi gida-gida, ko da bai zo nan ba, akwai guraren da ana bi, musamman mata, ana cewa za a ba su wasu kuɗi wanda suke ayyanawa. To lalle mi hattara, lalle lalle mi hattara. A magana ta gaba shine duk wanda zai samu tallafin nan, kamar yadda nake kira a kodiyoshi, da Allah tsaya a yi amfani da shi yadda ya kamata. Kada rana ɗaya yau an baka jarin nan ka je zance ka ba budurwarka 10,000. Idan kai haka baka taimaki kanka ba, baka taimake mu ba. Kiran da muke shine ko da yaushe 10,000 za a ganta karama ce, amma idan aka ririta ta za ta yi abubuwa da yawa. Za ta taimake ka, ta taimaki iyalinka, watakila ma ta taimaki maƙotanka. Saboda a tsaya a yi amfani da ita yadda ya kamata. Kamar yadda aka yi ta faɗa, yau rana ce da za mu ba wa mutum 300 wannan tallafi da muka saba yi duk wata. Idan an tuna, tun kafin sallah da muka yi na wata 2, ba mu ƙara yi ba sai yau. To yau ɗin nan na wata 2 ne. Wata 2, mutum 150 50, mutum 300 shi ne za mu yi yau. Bayan shi kuma akwai wani ɗan abubuwa, wato gonaki ne da na yanyanka a nake ba category category a yanayi yanki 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 na al'umma. Mun ba elders, mun ba kansiloli, mun ba ɗaiɗaikun mutane, kuma haka za mu ci gaba da bayarwa. Za mu ba caucus na local government, za mu ba caucus caucus na mazaɓu, za mu ba shugabanni na mazaɓu, za mu ba ƙungiyoyi da dukkanin wani rukuni na al'umma, insha Allahu za mu ba su. Saboda haka daga yau za mu fara a launching wannan bayar da gurare da muka shirya. A yau za mu ba wa shugabanni na mazaɓu, sannan bayan shugabanni na mazaɓu akwai wasu ƙungiyoyi da muka ɗauka wanda kowa ya san su, su ma za mu ba su a yau. Insha Allahu ba da daɗewa ba za mu ƙara kira wani rukunin, su ma mu ba su. Insha Allah kafin nan da ɗan wani lokaci dukkanin rukunonin nan in Allah da kowa zai samu nasa rabon. Ko da yaushe burinmu kenan mu ɗauko mesa mu fesa, kowa ya samu. Kamar yadda mai girma gamna ya faɗa, mu buɗe indararo kowa ya tara. Kuma insha Allah daga nan har zuwa zaɓe abin da za mu rinƙa kenan. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ba wai sai ranar empowerment ba, tun da dai muka launching ɗinsa yau, insha Allahu duk wanda ya zama ready, in Allah ya da za mu kira wannan rukunin Mu zauna da su kuma mu ba su. Ba sai ranar empowerment ba. Ina so in tabbatar muku da cewa sai an yi haƙuri. Baya ga rabo, abubuwan ba kowa ne zai samu ba. Amma dai categories ɗin nan kusan za mu iya cewa wakilcin al'umma ne, kuma idan suka samu, muna kyauta zaton al'umma ta samu. Ina son amfani da wannan dama in gode wa al'ummar mazaɓar Rimin Gado da kuma dukkanin al'ummar da suke wannan ƙaramar hukuma bisa ziyara da muka kawo ranar Juma'a da ɗan takararmu na majalisar tarayya da kuma ɗan takararmu na majalisar jiha. Muka zagaya gaishe-gaishe, muka fara ta asibiti wajen duba marasa lafiya, sannan muka shiga muka duba marasa lafiya a cikin gari, muka yi gaishe-gaishe. Babu shakka wannan fitowar da aka yi, wannan karamci da aka nuna mana ya ƙara mun ƙwarin gwiwa cewa lallai al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado da yardar Ubangiji za su saka alheri da alheri. Ina kyautata zato cewa ranar zaɓe, in Allah ya so ya yarda, babu wata jam'iyya da za ta samu ƙuri'a a ƙaramar hukuma in ba APC ba. Kuma za mu yi zaɓe tun daga sama, tun daga ƙasa. Najeriya, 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 Najeriya. Kano fa, Kano, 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 Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa. Rimin Gado Tofa Dawakin Tofa, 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 Rimin Gado da Tofa, Rimin Gado da Tofa. Sewa, sewa. Allah ya mana taimako. Rimin Gado. Da Allah ku saurara mana, me yasa kuke mana haka ne? Ku saurara mana mana. Rimin Gado, Rimin Gado sabuwa. To Allah ya mana taimako. A ƙarshe ina so in yi wa kowa godiya, musamman 'yan kwamitin nan da yaushe muke ɗora musu wannan aiki ba gajiyawa, suke ƙoƙarin zakulo mana wannan mutane da taimakon stakeholders ko masu ruwa da tsaki na dukkanin mazaɓinmu. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan aiki da suke mana, kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Illa kawai ana samun matsaloli. Matsalolin nan su ne na samu rahoto a wasu mazaɓu guda biyu. Empowerment ɗin nan an bayar, akan karɓi wani abu. To ina so in faɗa for the last time, ina so in gargaɗi na ƙarshe. Ba mu yadda in an ba wani empowerment ka je ka ce za ka karɓi kuɗin mota ba, ka ce za ka karɓi 500 ko 1,000 kuɗin mota. Babu wannan tsarin. Da Allah ba na son in sake samun ƙorafin cewa wasu suna karɓar waɗansu kuɗin nan. Na tabbata wanda zai karɓi kuɗin nan ba zai wuce shugaba ba. Shugaba kullum da kai ake tsarurrukan nan. Bai kamata a ce ɗan abin da aka ba ɗan jam'iyya 10,000 a ce za a karɓi wani abu ba. Gaskiya ba daidai ba ne. Kuma ni gaskiya ba zan ɗau wannan ba. In aka tafi a hankali, a hankali, a hankali, zai tadda kowa. Yanzu gashi gonaki ne za mu bayar, ai shugabanni za mu ba. Ba mu ce mun ɗauko wani wanda ba shugaba ba, da kansu za mu fara. Sannan a ce shugaba ya je yana karɓar kuɗin empowerment, gaskiya ba daidai ba ne. Kuma ina kira na ƙarshe da Allah, kada wani ya sake karɓar wani kuɗi. Kuma duk wanda zai ƙaru da wannan tallafi, ina gaya masa babu wani wanda za ka ba ₦100 sai dan raɗin kanka.
Amma ba wai da sunan cewa za ka ba da wani kamasho ba. Allah ya sa an ji. Ina gode wa kowa da kowa da ya zo wannan guri, da fatan yadda muka haɗu wajen nan lafiya za mu tashi lafiya, kowa kuma zai koma gidansa lafiya da yadda Allah. Na gode, assalamu alaikum.
Bayan an yi jawabai an gama, barista ya ce kada a tashi, domin dai bayan tiya akwai kwakudu ba, domin dai a wannan rana ya sake zage zif, ya janyo jaka, ya zaro kyautar takardun fulotai, gonaki da shaguna, inda aka mika kanikawan jam'iyya da sauran kungiyoyi da sauran masu riƙe da mukaman siyasa a karamar hukumar Rimin Gado.
Ga